بالهاجرة والعصر والشمس نقية والمغرب إذا وجبت والعشاء أحيانا وأحيانا. إذا رآهم اجتمعوا عجل وإذا رآهم أبطأوا أخر. والصبح كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بغلس. متفق عليه. Wani hadisin na Jabir radiyallahu anhu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, kai ko Jabir yake cewa, kana Annabi sallallahu alaihi wasallam, hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yusalli zuhura, yana sallan azahar, fil hajira, da garji, lokacin garjin rana yake yin sallar azhar. Wal asra, yana yin sallar la'asar, wa shamsu naqiya, lokacin da rana take kwal haske tas, wani duhu duhun dare bai fara shiga cikin ta ba. Wal maghriba, yana yin sallar maghriba idza wajabat, a lokacin da ranar ta faɗi. Wal isha'a, amma sallar isha kuwa ahyana wa ahyana, lokaci ne bayan lokaci ana samun canji. Idza ra'ahum ijtama'u ajjala, in ya ga an zo masallaci da wuri sai a yi sallar isha da wuri. Wa idza ra'ahum abta'u, amma in ya ga an dan makara, akkara, sai ya jirkinta sallar isha. Wasubha, amma ita kuwa sallar asuba, kana Annabi sallallahu alaihi wa sallama yusalliha bi ghalasi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana yin ta da duhu, da duhun dare. Muttafaqun alaihi. Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Kun ga wannan hadisin yana nuna mana lokutan sallah, lokutan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gabatar da sallah, kuma kowace sallah an faɗi farkon mukutarinta ne, saboda munasaba da hadisin da aka ce aikin da ya fi kowanne soyuwa a wurin Allah shine ka yi sallah a farkon lokaci, shine aikin da ya fi kowanne soyuwa a wurin Allah. Shine aka gaya mana cewa Annabi yana yin sallar azuhur lokacin garji, lokacin zafin rana, farkon zawali Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin sallar azuhur. Amma sai malamai suke cewa shi wannan hadisin ana hada shi da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa idan zafin rana ya yawa to ku dan sanyaya azuhur, ya zama kar ku yi ta farkon zawali. Misali, idan rana tana zawali 12:30, to ku kuma sai ku kai ta kamar ƙarfe 1 haka ko ɗaya saura minti 5 ko makamancin haka. Ina fata an gane. Idan zawali na kaiwa da ya fara daga 12:30, sai ku iya kaiwa 1:30 ko ƙarfe 1 ko makamancin haka. Idan kuma zawali na iya kaiwa irin 12 da sha ɗin nan, kun ga za ku iya kai ta ɗaya saura kwata ma, za a iya tada sallar azuhur. Amma akwai wata matsala a yanzu, wasu daga cikin malaman kimiyya suna cewa a yanzu a halin da muke ciki, ita rana farkon zawali zafinta baya kai na bayan zawali. Ina fata an gane. Ma'ana idan rana ta yi zawali kamar 12 da kwata, to za ka ji idan ka matsa wajen zuwa ƙarfe 1 zuwa 1:30, za ka ji ta fi zafi sama da ta farkon zawali. Na fata an gane. Akwai wasu daga cikin malaman geography da suke ganin haka. Ita kuma illar da ta sa za a jirkinta sallah shine dalilin wannan zafin, cewa wannan zafin yana daga tiririn wutar jahannama. Sai Annabi ya ce kar ku sallah daidai lokacin, ku bari zafin ya dan sanyaya, sannan sai a gabatar da sallah. To in ya tabbata cewa ga daidai gaban ya fi zafi, to kenan yin sallah a farkon lokaci shine abin da yake. Amma in ya tabbata kuma cewa daidai lokacin zawalin shi ya fi zafi, to jirkinta sallah kuma shi ya fi. Amma duk gaba ɗaya jirkinta ta baya wuce ka ƙara irin rabin awa, minti 20 kaza da sauransu. Ina fata an gane.
Mutum ya yi sallar azahar ƙarfe 2, sallarsa ta yi. Amma kuma ba daidai ba ne mutum ya kudurce cewa shi ba zai yi sallah ba sai ƙarfe 2 ta yi, sai ya zama kuma ya kudurce wani abu na daban a cikin zuciyarsa, kamar yana ganin duk lokutan sallah ba lokaci ba ne, sai ƙarfe 2 ne sallah. Ba daidai ba ne. Na fata an gane. Amma duk mutum ya yi alwala, an ce za a kai sallah azahar ƙarfe 2, ba a saba Allah ba, kuma ana cikin lokacin ta, ba ta zama ƙaba'i ba, ba ta zama garuri ba, tana ana nan cikin lokacin ta. Ina fata an gane. Sai da haka wannan ba majali ba ne da za a yi rigima. Kowa sai ya yi daidai yadda ya ga ya yi masa daɗi kuma ya dace da shi, sai a ainihin zauna lafiya. Sannan sallar la'asar ita kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin ta daidai lokacin da rana hasken da yake haske tas, bai fara cuɗanyuwa da duhun dare ba. Ina fata an gane. Sai da haka ba a so a tafi da ita ɗin nan sai can yamma likis rana ta fara canjawa, ta fara kaza, ba a son haka. Na fata an gane. Ba a son a kai sallar azuhur haka. Ita kuma sallar magariba kawai rana na faɗuwa lokacin magariba ya yi. Na fata an gane. Ko da azumi kake yi, ba ruwanka da sauraron kiran sallah, ba ruwanka. Rana na faɗuwa, ko ka sha ruwa ko baka sha ruwa ba, an gama azumi. In ka kishan ruwa yanzu kawai kishirwa kake ta fama da ita, amma azumi ne an gama shi. To haka magariba, rana na faɗuwa shikenan lokacin sallar magariba ya yi. Na fata an gane. Iza wajabat ai iza garabat, idan rana ta faɗi shine lokacin ta. Ita kullum ana so a rinka yawan dubawa, a rinka yawan ganewa. Abin da yake nuna cewa rana ta faɗi, magariba ta yi, shine ka koma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake magana game da buɗe baki, ya ce idan rana ta juya ta yi nan haka, yamma kenan mafaɗarta, dare ya taho daga nan haka, faqad aftara sa'i, hakika mai azumi ya buɗe baki, ko ka sha ruwa ko baka sha ruwa, an buɗe baki. Kenan idan rana ta juya ta faɗi, in ka kalli yamma nan za ka ga saman ta ɗan fara canjawa, ta ɗan fara duhu duhu kaɗan haka. To daidai wannan lokacin, lokacin sallar magariba ya yi. In azumi kake, lokacin shan ruwa ya yi. Ba ruwanka da cewa gari akwai fari, ba ruwanka, wannan ba zai cutar da kai ba matuƙar rana ta faɗi. Ina fata an gane. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ɗibo ruwa zai sha, afuwa, sai na Fatima take cewa da shi, a gari fa da haske. Mazala ya ce ai idan rana ta riga ta faɗi, dare ya zo, ai an gama azumi, kawai sai a sha ruwa, kuma lokacin sallar magariba ya yi. Amma ita sallar isha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana duba da maslaha da zuruf na mutane. In ya ga mutane sun fito da wuri, sai a yi sallar isha da wuri. Idan ya ga mutane ba su fito da wuri ba, sai a jirkinta sallar isha. Na fata an gane karatu. Yawwa, hikima ya danganta ga yanayin yadda mutane suka zo. Me isa ake yin ta da wuri ko a yi ta gaba? Za mu tarar da karatu a cikin wani hadisi da zai zo mana nan gaba. Na fata an gane. Za mu ji karatu dalla dalla kenan. Ita sallar isha ga yadda ake yi ta. Amma ita sallar asuba kuwa, kamar yadda muka karanta hadisi a farko cewa Annabi yana yin ta bigalasi, alfijir na ketowa Annabi yana yin sallar asuba. Na fata an gane. Ita yanayin sallar asuba da kuke gani, yawanci a yanzu ne muke da wannan ra'ayin, sai ga an tashi ƙarfe 2 ko ƙarfe 3:30 an tashi a yi kiran sallar asuba da farko. Wannan ya saba sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yiwa wani yana so zai ɗan yi bacci, sai can ƙarshen daren zai tashi, ka zo ka kwalla kiran sallah ka tashe shi, ba daidai ba ne. Hadisi yake cewa masu kiran sallah guda biyu na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke sallar asuba, kiran asuba, ya ce bai wuce tsakaninsu wannan yana hawa wannan yana sauka ba. Aka kiran sallah na farko na asuba da kiran sallah na biyu, ka sa da yawa tsakaninsu, ka sanya minti 15. Minti a mafi karmafi wannan kenan ka cika ka sa da yawa, shine a ce yanzu a yi kiran sallah farko, bayan minti 15 a zuwa yi kiran sallah na biyu. Wannan shine zai sa mutum zai iya tashi ya yi alwala, ya yi sallah ma wala Allah raka'a biyu duk kafin alfijir ya fito. Amma kuma da ya jirkinta, in an yi wancan kiran sallah shi ma akan ƙara 'yan mintuna.
Shi kuma kiran sallah na biyu da an yi shi, shi ma za ga tsakaninsa da iƙama baya wuce minti 10. Dama su ne salloli guda biyu wanda suke da kiran sallah guda biyu, da sallar Juma'a da sallar asuba. Shi na sallar asuba tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ake gabatarwa kiran sallar ta guda biyu. Masu kiran sallah mutum biyu ne, akwai Bilal, akwai kuma Abdullahi ibn Ummu Maktum. Shi Bilal shi yake yin kiran sallah na farko, shi kuma Abdullahi ibn Ummu Maktum shi yake kiran sallah na biyu. Shi makaho baya yin kiran sallah har sai an ce da shi asuba ta yi, asuba na alfijir ya keto, alfijir ya keto, sannan sai ya tashi ya kwalla kiran sallah, sai Annabi ya fito, sai a tada sallah. Ita kuma sallar Juma'a asali a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da zamanin Sayyidina Umar gaba ɗaya kiran sallah ɗaya ake. Sai liman ɗin nan ya zo, sai a kiran sallah, sai liman ya hau ya kudu ba, sai a fara sallah. Da mulkin Usman ya zo, an samu zaman lafiya sosai, kuma gashi ya ɗan daɗe yana mulki, kowa sai hada-hadar kasuwanci ta buɗe da harkoki da jekatan da jeka kaza da sauransu. Sai ga mutane suna rasa huɗubar Juma'a, sai ga mutum ba zai zo masallaci ba sai gab za a tada sallah. Ko wani hadisi da malaman duka suke cewa wata rana ɗaya daga cikin wane ne ya zo shi ma daga baya, ya zo gab za a tada sallah, ya zo masallaci da sauransu. To da wani sai na Usman ya ga wannan, sai ya ce sai ya ƙara kiran sallah ya zama guda biyu. Ya ce wannan kiran sallar na farko za a nabbaha wanda yake nesa cewa lokacin Juma'a ya gabato, ya fara harhaɗa kayansa, ya fara shishirya. Shi kuma wancan kiran sallar na biyu shine wanda yake haramta ciniki, yake haramta hada-hada da kaza, sai dai mutum ya koma masallaci ya saurari kuɗi ba. Amma ku duba ku gani, da muna da wannan tsarin, amma za ku ga mutum ba zai zo masallaci ba sai gab za a tara sallah, yana shagonsa yana ta siye da siyarwa. Duk cinikin da aka yi bayan an yi kiran sallah na biyu ɓatacce ne, babu shi a shari'a, haram ne. To da Ubangiji subhanahu wataala ce fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', ku amsa ambatan Allah, ku ajiye duk ciniki da wani hada-hadar kasuwanci. Sai yasa malamai suka ce da za a yi ciniki bayan kiran sallah na biyu ranar Juma'a, to idan mutum ya dawo maka sai kun warware wannan cinikin. In kuka tafi akan cinikin da zuma kun tafi akan haramci, sai dai ko dai a rage kuɗin ko a daɗa, dole sai an yi ɗayan biyu, saboda cinikin ɓatacce ne. Allah ya ce ku bar komai ku tafi zuwa ne, ku tafi masallaci. So da musulunci ya san in aka ban mu ba wa'azi, to lalle sanda za ka kauce hanya ma baka sani ba. Shi yasa ya tsara cewa duk ranar Juma'a musulmai su haɗu su naɗa mutum ɗaya ya musu wa'azi, shi kuma ya ji tsoron Allah ya faɗa musu abin da zai zama maslaha ne gare su, za su gyara rayuwarsu, za su gyara kaza, za su gyara kaza, haka da sauransu. To shi yasa aka ce kowa ya saki harkokinsa a tafi zuwa gaba. To kun ji yanda kiran sallar Juma'a ya koma guda biyu a zamanin Sayyidina Usman radiyallahu anhu. To Annabi ya rayu sallar asuba da duhun dare. Abinda za mu kara kalla a cikin wannan hadisi, in ka ga yanayin yadda aka sanya lokutan sallah, yana nuna maka cewa ba da agogo ake aiki ba. Ba su da agogo da za su iya gane yanzu ƙarfe kaza, yanzu kaza, yanzu kaza. Kowa ya yi ilimi da lokutan sallah, ya san kuma ya ake tada sallah, amma duk da haka sai ga ba sa misin sallah a cikin jami'i. Mutum ya yi shekara 40 ba a taɓa tada ya kama ba sai yana cikin masallaci. Amma mu da muke da agogo da timetable da komai, mu ne wanda ba ma samun sallah. Kaga da su ne a irin wannan lokacin namu, da ba wata sallah da za ta wuce mutum. Dan ya san ƙarfe kaza za a yi, ƙarfe kaza zai ajiye komai nasa saboda ya je ya ainihin samu wannan sallah. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, an Abi Minhal Sayyar bin Salama qala dakaltu ana wa abi ala Abi Barzat al-Aslami, fa qala lahu Ali كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي المكتوبة؟ فقال كان يصلي الهاجرة التي تدعونها الأولى حين تدحض الشمس.
ويصلي العصر ثم يرجع أحدنا إلى رحله من أقصى المدينة والشمس حية. ونسيت ما قال في المغرب. وكان يستحب أن يؤخر من العشاء التي تدعونها الأتمة، وكان يكره النوم قبلها والحديث بعدها، وكان ينفتل من صلاة الغداة حين يعرف الرجل جليسه، وكان يقرأ بالستين إلى 100. متفق عليه. Wani hadisin na Ali bin Hadi yake cewa da kartu ana wa abi, da shi da babansa sun shiga gurin Abi Barzatal Aslami. Sai babansa yake tambayar Abi Barzatal Aslami: kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli maktuba? Yaya lokutan sallah suke na sallar farilla ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Faƙala, yake cewa kana yusalli al-hajira, ya kasance yana yin sallar azhur allati tad'una al-ula, wacce kuke kiranta ta farko, hina tadhhabu shams, lokacin da rana ta karkace. Wa yusalli al-asra, yana yin sallar la'asar, summa yarji'u ahduna min rahlihi, sannan ɗayan ya dawo daga tafiyarsa, fi aqsal Madina, yadda ya je can ƙarshen gari, wa shamsu hayya, kuma har a lokacin rana bata faɗi ba. Wa nasitu ma qala fil maghrib, ya ce amma na manta amsar da ya bayar game da sallar magriba. Kun ji amana ilmiya. Yace wa kana yustahabbu an yu'akkara min al-isha, Annabi ya kasance yana so a rinka jinkirta sallar isha, allati tad'una al-atma, ita ce wacce kuke kiransa sallar tatsa. Wa kana yakrahu an-nawma qablaha, ya ce makaruhi ne a yi bacci kafin isha. Wal hadisa ba'daha, sannan makaruhi ne a rinka yin shira bayan sallar isha. Wa kana yanfatilu min salati gada, yana idar da sallar asuba, hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu, lokacin da mutum zai iya gane na kusa da shi. Wa kana yaqra'u bis 60 ila 100, yana karanta aya 60 a raka'a ko aya 100. Na fata an gane wannan. In kuka yi muƙaranan hadisin da ya gabata da wannan hadisin da yake gabanmu, za ku gane cewa gaba ɗaya suna fitar da lokutan sallah. Bisa tambaya da aka yi wa ɗaya daga cikin magabata, ya fara ba da amsa cewa ita sallar azuhur Annabi yana yin ta ne lokacin da rana ta karkace. Abin da za mu tambaya shine, yaya zawalin yake? Ya zan yi na iya gane cewa rana ta yi zawali? Na fata an gane. Ya zan yi na iya ganewa? Malamai sun yi bayani. Malaman fiqh suka ce in kana so ka gane cewa yanzu rana ta yi zawali, shine sai ka kintaci lokacin da aka sanya na kirdadan nan cewa rana za ta yi zawali 12 da 16 ƙarfe kaza, sai ka shiga rana. Idan ka shiga rana, sai ka tsaya ka kalli gabas, baka sunkuyi da kanka ƙasa ba, baka ɗaga kanka sama ba, ka tsaya kanka daidai santal haka ya kalli rana. In dai ka ji rana a kanka, to ta goce, amma in dai ka ji ta a fuskarka, ba ta goce ba. Wannan shine yadda ake gane zawali na rana. Ina fata an gane. In dai ka ji ta ta haska maka fuska, to ba ta yi zawali ba. Amma in dai ta yi zawali, za ka ji kanka ta haska ko zuwa bayan ka, ya danganta ga nisan da ta yi da sauransu. Wannan da zaran ka ga wannan, lokacin sallah a zuwa ya yi, sawa'un ko agogo ya nuna ya yi ko bai nuna ya yi ba, Allah ya tabbatar ya yi. Haka in ka alura kai sallah a zuwa ɗinka, wallahi Allah zai karɓi sallah ka insha Allah. Na fata an gane. Sannan sai yake cewa sallar la'asar, ya ba da misalin da ba dole ba ne mun iya gane shi, hadisin da ya gabata zai fi fito mana da shi, cewa Annabi yana idarwa, sannan ɗaya ya tashi ya tafi can Nisan bayan gari ya dawo kuma rana ba ta faɗi ba. Misali, yanzu a ce za a iya idar da sallah a zuhur, mutum ya je unguwa uku a kafa ya dawo ba tare da rana ta faɗi ba. Na fata gane. Kaga wanda ya gane tsawon gurin zai iya gane, eh to wannan zai iya kaiwa minti kaza, zai iya kaiwa kaza. Amma hadisin da ya gabata ya ce da mu annabi yana gabatarwa lokacin da rana hasken ta yake tas, bai fara cuɗanya da ainihin duhun dare ba. Na fata an gane. Sannan sai yake cewa na mance amsar da ya bayar game da sallar magariba. Kun ga wannan ita ce amana ilmiya. Duk abin da baka sani ba, ban sani ba. Duk abin da ka manta, ka ce na manta, a tambayi wani, sai ka huta kuma sai ka samu lada a gurin Allah. Ba faɗuwa a cikin na manta ko ban sani ba, duk ba faɗuwa a ciki. Sannan sai yake cewa da shi yana yin sallar isha allati tad'una hal atama. Ma ma'ana atama? Sallar tatsa. Saboda suke cewa Larabawa sukan tatsi nonon shanu ko na awaki bayan sallar isha, sukan zuwa shi za a tatsa, wal'alla da su wasu da su za su yi amfani su yi abincin dare da shi. To shi yasa ake cewa da ita sallar atma, sallar tatsa, wacce ake yin ta daidai lokacin da ake tatsan maman dabbobi. Ina fata an gane. Sai ke cewa yana sallata, yana so a jirkinta ta. Wannan shine abin da ya tabbata a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa ita sallar isha ita ce sallar da mukutarinta yana shiga lokacin da shafaki ya ɓuya. Menene shafaki? Su ne waɗanda abin da muke cewa 'yan rakon rana. In rana ta faɗi, za a ga akwai ragowar jaja-jaja nan ya kewaye. Yanzu fitilu ne suka sa duk ba ma gane wasu abubuwa. To lokacin da wannan jan ya ɓata, mukutarin sallar isha ya shiga, ya halatta a yi sallar isha. To daga wannan lokacin ya halatta a kai ta har zuwa sulusun dare na ɗaya. Daidai yadda ka tura ta, daidai yadda ta kafi dacewa da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Annabi yana so a tura sallar isha. To amma a yanzu saboda maslaha ta mutane, ba zai yiwu ka zo ka ce za a rinka yin sallar isha ƙarfe 9, ƙarfe 10, ƙarfe kaza ba. A sai a kalli maslaha ta mutane. In dai ya zama akwai cutarwa ga al'umma, to wajibi ne a dawo a yi ta daidai abin da zai dace da maslahar al'umma. Tunda yin ta wannan lokacin ba haram ba ne, ba saban Allah ba ne, sai a yi ta a farkon lokaci saboda maslahar mutane. Amma inda wata munasaba za ta haɗa mu, shi yasa za ku ga in ana irin karatu ko ana muhadara ko ana kaza, sai ga an kai ƙarfe 9 ma ba yi sallar isha ba, an kai 9:30 ba yi sallar isha ba, saboda ita lokacin ta yana da faɗi. Kuma a tura ta shine abin da yake na fata gane. A tura ta ta tafi cikin dare shine abin da yake. Annabi yana so a kar a dan tura ta ya zama ta dan tafi. Allah ya samu dace. Yake cewa yana idar da sallar asuba lokacin da mutum zai iya gane ko yake iya gane na kusa da shi a masallacin da yake babu fitila. Na fata gane, ba inji ba fitila, masallaci duhu dumdum, ba irin duhunmu na yanzu mai haɗe da hasken taurari da hasken tauraron ɗan adam ba. Masallacin shiru ba fitila, sai duk mu zo mu Hausa. To in an idar da in Annabi ya salama, za ka iya gane wannan wane ne, wannan wane ne, wannan wane ne, wannan wane ne. Shi kuma wancan hadisin na farko ya ce Annabi yana yin ta farkon lokacin da alfijir na ketowa, Annabi yake tada ita da duhun dare. Ya za ku karar da wannan hadisin? Sai malamai suka ce wannan yana nuna ana fara sallar daga zarar alfijir ya keto, sai a yi dogon karatu, ba a idar da ita har sai gari ya fara. Ina fata an gane karatu. Shi yasa hadisin ya ce yana karanta aya 60 ko aya 100. Kaga yanzu idan mutum ya zo ya ɗauko karatu a cikin Suratul Bakara zai karanta aya 100, ai za a karanta da yawa, ko ba haka ba? Karatun wala Allah zai wuce izu ɗaya ma da sauransu. To kaga da an daɗe alal aƙalli minti 10 an tashi an ƙara yin wata raka'ar ko 15, irin yanayin karatu magabata, ko ka ɗauka ma minti 20. An tashi an ƙara yin wata raka'ar, an ƙara yin minti 20. Kaga an yi minti 40 ana sallah, minti 40 ko gari ya fara haske, an fara gane kaza ya kaza ya kaza da sauransu.
Ina fata an gane. Sai da haka wannan shine yadda za ka haɗa tsakanin hadisan guda biyu. Ana fara sallah ɗin da wuri, amma sai a ja dogon karatu, sai a idar da ita daidai yadda mutum zai iya gane na kusa da shi. Sannan har yau shi ma a nan baya nuna cewa kuma kai ma in za ka yi sallah asuba ka zo ka takura ka yi wa mutane dogon karatu. Za mu je ina ga babin da yake magana akan sallah, jagoranci da kaza. Shi Imam lokacin da zai yi sallah yana duba maslahar waɗanda yake wa sallah, ba maslahar cewa a yi doguwa ko a yi kaza ba. To hadisi ya zo na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani sahabi yana yi wa mutanensa doguwar sallah. Na ga na karanta muku hadisin, ya je wani ya fi sallah a bayansa, sai aka fara wannan doguwar sallah, shi kuma yana gona ya fara aiki, ya fara ban ruwa, ya ga sallah ta ki ci ta ki ganewa, sai salama ya koma gefe ya sallarsa gajeriya, ya fita ya je ya ci gaba da aikinsa. Ana idan da sallah sai aka juyo, ina wane, ina wane, ai ya fita ba idan da sallah ba. Ya aka ce to wannan munafiki ne, tana da alama ta munafunci, ya za a fara sallah ka gudu kaza? Sai labari ya zo masa, ai kaji kaji abin da aka je da su. Ya ce to wallahi sai na kai karan ku gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zan yi ijtihadi na in ya ku dora mun kalmar munafunci. Ya je faɗa Annabi cewa Mu'az ya nemi mana doguwar sallah har ka gaji ka yi kaza ba a idar ba, mu kuma in ya zo nan ya yi sallah da kai, mu kuma sai ya koma ya je mana ita, kuma yawan ta yayi yawa, muna da ayyuka da kaza, amma ya zo ya tare mu ya ta tsara da karatu ya ta kaza. Sai Annabi ya Mu'az faɗa ce, a turidu an takuna fattana ya Mu'az, kana so ka fitini mutane? Yace in za ka yi sallah da mutane ka sauƙaƙa, amma in za ka yi sallah kai kaɗai ka ja ta duk irin tsawon da ka dama. Saboda haka na daga fikihu na Imam, ma'ana fahimtarsa ga addini, shine duk sanda zai wa mutane sallah zai gajarta musu. Idan zai yi shi kadai kuma sai yi ta iya tsawon yadda ya ga dama, musamman a yanayin da muke ciki. Kalla za a yi sallah a masallaci ka ga ba a samu mara lafiya ko mai zazzaɓi ko mai wata lalura ko mai kaza. Kalla za a yi sallah a masallaci ba a samu tsoho ba wanda shi tsayawan ma da ƙyar ya tsaya, yana jin cewa da zai yi a zaune da kaza ya samu ya daure ya yi. To duba ire-iren su su ake kallo, sai zama an yi sallah bayan da mutane za su kosa su kaza. Wannan kuma baya hana wata ran a ɗan yi doguwa, wata ran a ɗan yi gajeriya, wata ran kaza, amma dai kai ka kalli yanayin waɗanda kake wa jagoranci, yanayin imaninsu. Kar ka yi sallar da wani zai zo ma ya tsine wa sallar ko ya yi kaza da sauransu. Sannan mu kuma mamu sai mu yi haƙuri, in wata ran liman ya ɗan taɓa sai mu yi haƙuri, ɗan ɗanawa aka yi mana ɗan irin ta magabata kan mi ta faɗan magana muna ta kaza ko zagi ko makamancin haka, ba daidai ba ne. Na taɓa ji an cewa an yi sallar isha da azumi a wani masallaci, imamin ya ja dogon karatu, ana idarwa sai wasu suka fara gaya wa magana, sai wani ya kurta da na kusa da shi, ai ni ji nake ma tahajjudi aka fara yau. Ina fata an gane, kaga wannan magana yake gaya limamin, wai na wai ya tunanin cewa ma tahajjudi aka fara, a shi wai isha ake da sauransu. Irin wannan babu daɗi. In shawara za ka bayar mata shi ka je gurin liman ɗin ka nuna masa cewa sallar nan muna ɗan takura, a rinka ɗan raga mana, muna daɗewa muna kaza da sauransu, a rinka ɗan ragawa, babu laifi dan ka faɗa haka, babu wanda zai ce ka yi ba daidai ba ko ka yi kaza da sauransu. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba. عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يوم الخندق: ملأ الله قبورهم وبيوتهم نارا كما شغلونا عن الصلاة الوسطى حتى غابت الشمس. وفي لفظ لمسلم: شغلونا عن الصلاة الوسطى صلاة العصر، ثم صلاها بين المغرب والعشاء. وله عن عبد الله بن مسعود قال: حبس المشركون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصلاة العصر حتى احمرت الشمس أو اصفرت، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: شغلونا عن الصلاة الوسطى صلاة العصر، ملأ الله أجوفهم وقبورهم نارا، أو حشى الله أجوفهم وقبورهم نارا. Wani hadisin na Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala yawmal khandaq, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a lokacin yaƙin gwalalo: mala Allahu quburahum wa buyutahum nara, Allah ya cika cikin mushrikai da Yahudawa da wuta, kama shagaluna anis salati wusta, kamar yadda suka shagaltar da mu gabarin sallar tsakiya, hatta gabati shams, har sai da rana ta faɗi. Wa fi lafazin li Muslim, a wani lafazi na Imam Muslim yake cewa shagaluna anis salati wusta, sun shagaltar da mu gabarin sallar tsakiya, salatul asr, ita ce sallar la'asar. Sun masallaha bainar maghribi wal isha, sannan annabi ya zo ya sallace ta tsakanin magariba da isha. Walahu an Abdullahi bin Mas'ud, an samu ruwaya daga Abdullahi dan Mas'ud kan yake cewa habasa al-mushrikuna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama an salatul asr, musulmai sun hana annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gabatar da sallar la'asar hatta ihmarrat shams, har sai da rana ta fara ja, a wisfarrat, ko kuma ta fara fatsi, dare ya fara matsowa. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shagaluna anis salatul wusta, sun shagaltar da mu gabarin sallar la'asar, sallar tsakiya, salatul asr, ita ce sallar la'asar. Mala Allahu ajwafahum, Allah ya cika cikinsu, wa quburahum, da kabarburansu, naran, da wuta. A wata ruwayan ta ya ce hashallahu ajwafahum wa quburahum nara, Allah ya cika cikinsu da kaburburansu da wuta. A zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, mushrikai sun takura wa annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da mabiyansa. Sai annabi ya tara sahabbai ya ce, me kuke ganin mafita wanda in muka yi shi za mu samu sauƙin cutarwar kafirai da ainihin Yahudawa? Sai a lokacin Salman, in ban manta ba, yake cewa mu a ƙasarmu idan irin wannan ta faru, yadda ake yi, muna yin kandak, shine da Hausa ake cewa gwalalo, shine badala, na fata an gane. Sai ce yadda muke, sai mu fita mu ɗebi kayan aiki, sai a kewaye gari gaba ɗaya da rami ƙato, sai kuma a tara ƙasa, yadda ko da mutum ya haye wannan ramin da dokinsa, tudun ƙasar ba zai ba shi dama ya kawo zuwa gare ku ba. Kenan duk wanda zai zo ya yaƙe ku, sai kun san cewa ya taho yaƙar ku, kafin ya zo za ku shirya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan shawara, ya ce saboda haka mu fito mu kewaye garin Madina da badala da gwalalo da wannan ramin. Annabi ya fito da shi da sahabbai, aka rinka haka ana kwashewa, ana haka ana kwashewa. Manzo Allah da kansa yana ɗagawa yana haka, yana cewa anan nabiyyu la kadhib, ana bin Abdul Muttalib, ma'ana ni annabi ne babu karya, ni ne dan Abdul Muttalib. Sahabbai kuma suna haka suna na hadin ladina bayi ko Muhammada, mu ne wanda muka yi wa annabi baya akan jihadi da kaza da waye, ba za mu taɓa ja baya. Haka ana nishaɗi, ana haƙawa ana kwashewa, ana haƙawa ana kwashewa da sauransu. To wannan aikin sai ya shagaltar da su, ba su samu dama sun yi sallar la'asar ba. Ina fata an gane, ba su samu dama sun yi ta ba har sai da rana ta faɗi. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu mummunar addu'a, ya ce Allah ya cika cikinsu da kabarinsu da wuta, kamar yadda suka shagaltar da mu gabarin yin sallar la'asar akan lokaci. Sannan har yau hadisin yana nuna mana cewa ashe sallar la'asar ita ce sallar wusda. Ai Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani yake cewa hafizu ala salawat was salati wusta, ku rinka kiyaye salloli akan lokaci, ku rinka kiyaye sallar tsakiya akan lokaci. Kun ga da aka ce ku kiyaye salloli, sai aka ƙara cewa kuma sallar tsakiya. Kenan sallar tsakiya tana da daraja daban akan ragowar salloli. Ina fata an gane. So da ita sallar la'asar da sallar asuba suna da daraja wacce ragowar sallolin ba su da ita, saboda mala'iku suna zuwa mana da la'asar.
Za su zauna tattare da mu har zuwa asuba. Idan asuba ta yi, za su koma gurin Allah. Wasu za su sauko da asuba, za su zauna tattare da mu har zuwa la'asar. Idan mala'iku suka koma, Allah zai tambaye su, ya kuka ga baro bayina? Wanda ya zo da la'asar, an tambaye su, sai ce na je yana sallar la'asar, na baro shi yana sallar asuba. Wanda ya zo da asuba zai ce da Allah, na je yana sallar asuba, na baro shi yana yin sallar la'asar. Kaga idan mutum baya yin wannan sallolin kuma, za su karanta wa Allah irin aikin da yake, tare da cewa Ubangiji ya sani. To shi yasa aka ce wannan ayyukan, tunda ana canjin ayyuka a cikin su, to lalle yana da kyau ya zama muna kiyaye su, ya zama an tafi da aikinka da ladan wannan sallah a ciki. Alal akalli ladan zai ɗan ƙaru. Ina fata an gane. Musamman kamar in ka ɗauki ranar Alhamis, kaga ranar Alhamis ita ce ranar da ake kai record na aikin sati. Duk ayyukan da kai a sati, ran Alhamis ake rubuta a komai a kai gurin Allah. Gobe Juma'a za a shiga sabon sati. To shi yasa Annabi yake yin azumi ranar Alhamis. Ya ce ina so an zo record na aiki na, a yi record da cewa ai ranar ma azumi yake. Da duk ranar Alhamis azumin nafila yake. To kun ga ire-iren waɗannan lokutan lalle yana da kyau ya zama muna kiyaye su domin ladanmu ya ƙaru a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Saboda haka kenan wannan hadisin ya mana tafsirin wacce ce sallar wusta, ma'ana sallar da tafi kowace alkhairi a cikin salloli ita ce wacce? Sallar la'asar. Allah ya samu gani. Hadisi na gaba, an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma qala: a'tama an-nabi sallallahu alaihi wa sallam bil isha, فخرج عمر فقال: الصلاة يا رسول الله، رقد النساء والصبيان. فخرج ورأسه يقطر يقول: لولا أن أشق على أمتي أو على الناس لأمرتهم بهذه الصلاة في هذه الساعة. متفق عليه. Wannan hadisin na Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ba kala yake cewa a'tama annabi sallallahu alaihi wa sallama bil isha. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi dare da sallar isha. Fa kharaja Umar, sai Sayyidina Umar ya fito, fa qala, ya ce: as-salatu ya Rasulullah, ma'ana lokacin sallah yayi ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Raqadan nisa, mata sun fara bacci, wa subyan, da ƙananan yara. Fa kharaja ra'suhu yaqturu, sai Annabi ya fito ruwa yana ɗugowa daga kansa. Ya kuli, yana cewa: laula an ashukka ala ummati, da ba dan kan tsananta wa al'umma ta ba, aw ala nas, da ba dan kan tsananta wa mutane ba, la amartuhum bi hadhihi sala, da na umarce su da yin wannan sallah, hadhihi sa'a, a irin wannan lokaci. Muttafaqun alayhi. Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wanda ya rawaito hadisin shine Abdullahi ibn Abbas. Ya mutu shekara ta 68. Yana daga cikin matasa na sahabbai wanda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hidima. Sannan kuma a cikin sahabbai kaf shi ya fi kowa sanin ilimi na Alkur'ani, tafsirinsa da fassararsa da ma'anoninsa. Shi yasa malaman tafsiri suke masa take da mai turjumanul Qur'an, ma'ana masanin fassara Alkur'ani mai girma. Ba wata aya a cikin Alkur'ani ya ce sai da ya san ma'anarta, akan me ta sauka, me isa ta sauka, me kaza haka da sauransu. Malami ne na Alkur'ani, ana cewa da shi hibral umma, ma'ana malamin duniya baki ɗaya, shine Abdullahi ibn Abbas. To shi ya rawaito yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jirkinta sallar isha har sai da dare ya dan tafi. Sai na Umar ya fito yake gaya Annabi cewa mata da yara sun fara gengedi, ma'ana suna roƙon a zo a tada sallah. Sai Annabi ya ce da ba dan kan tsananta wa al'umma ba, da na umarce su da a rinka kai sallar isha tana shiga cikin dare. Na fata an gane. Kun ga maslahar al'umma ita ta hana Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za a kai wannan sallah ba. Shi yasa na gaya muku wajibi ne a rinka duba da maslahar mutane wajen sallah. Kada a rinka yin abin da wani zai rinka kosawa, Ko ya rinka kyamar sallar, ko ya rinka ƙin zuwa masallaci, ko ya rinka ba daidai ba ne. A yi abin da zai zama maslaha ga al'umma. Wannan shi yasa Annabi kenan ya yi hakan ne don ya nuna musu ita fa wannan sallar lokacin ta yana kawowa, mukutarin ta yana kawowa har yanzu nan. Sannan kuma yin ta daidai yanzu shi ya fi alkhairi sama da yin ta ɗazu. To amma maslaha ta al'umma sai ta sa a ajiye wancan da ya fi, sai a ɗauki wanda yake shi ma za a yi aiki da shi. Ina fata an gane. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Muttafaqun alayhi. Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito hadisi. Nan za mu dakata kuma. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.